Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin malaman da suka zo da shi suke magana a matsayin jagora, shi aka ce kai koyi da shi. Allah ce ai sai an mushi biyayya ake zamantowa shiryayye, wa in tuti'uhu tahtadu. Makiyan shi suka shaida da alherinsa da kuma gaskiyarsa da amanarsa. Ɗaya daga ci da ya zo yana yaba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kafin zuwan annabi ya zama annabi, kafin annabi ya zama annabi, aka samu wani bawan Allah da ake kira suna Zaid bin Harisa. Yaƙi aka yi a garinsu, aka kama shi a matsayin bawa, aka kawo shi, Hakim bin Hizam ya saye shi. Hakim bin Hizam kawun Khadija ce bintu Khuwailid. Da ya saye shi sai ba ma Khadija bintu Khuwailid kyauta. Khadija bayan annabi ya aure ta sai ta ɗauki Zaid bin Harisa ta baiwa annabi kyauta. Annabi ya mu'amalance shi mu'amalar da sai da iyayen shi suke ta bincike suna neman ina yake. Ɗan gata ne a wurin baban shi. Har baban yake cewa in rana ta huto da yake da sahi ina ganin shi ina jin daɗi. Ya ce rana ba ta taɓa hutowa ba sai na zubar da hawaye saboda ina tunanin ina Zaidu yake. Ya ce bakaitu ala Zaidin wala adri ma za fa'al a hayyun fayurja am ata dunahu al-ajal. Ya ce tuzakkirni shamsu inda tulu'iha. Ya ce na yi kuka gami da Zaidu, ban san me zan yi ba, ban san wani hali yake ciki ba. A hayyun fayurja, yana raye in yi fatan mu haɗu wata rana, am ata dunahu al-ajal, ko kuma ajali ya zo mishi in haƙura. Ya ce tuzakkirni shamsu inda tulu'iha, duk lokacin da rana ta huto sai ta tiratar da ni shi. Baban shi ya samu labari gami da shi, ya ɗauko kanan baban da sauran jama'a suka zo garin Makka, suka bincika suka same shi. A lokacin ku riƙe yan uwa masu daraja, zai annabi bai zama annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya shiga hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya rinka mai irin wannan mu'amala. Amma bayan tsawon shekaru da ya zo ya gamu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan mu'amala, baban shi da ya zo aka isko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yaro asalin shi ɗanmu ne, hari aka kai mana garinmu aka kama shi, muna nema shekara da shekaru, amma yau mun same shi. Muna so ka gai ko nawa kake so za mu baka, mu dai ɗan nan ya zama namu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kuke magana? Suka ce Zaidu. Annabi ya ce a kirawo Zaidu. Aka kirawo Zaidu, aka kirawo jama'ar anguwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zaidu ka san wannan? Ya ce na san shi. Wane ne? Ya ce mahaifina ne. Wannan fa ka san shi? Ya ce na sani. Wane ne? Ya ce kanin mahaifina ne. Wannan fa ka san shi? Ya ce eh na san shi, shi ma wannan kanin mahaifiyata ce. Ya ce to bari ka ji daga bakin su me suka gaya mun, nike so kai ka ji da kunnanka. Baban ya ce Zaidu ka san? Ya ce na san ka. Me matsayina a wurinka? Ya ce kai mahaifina ne. Wani hali kake ciki a yanzu? Ya ce an tsaida ni a matsayin bawa, amma na samu kaina a hannun wannan bawan Allah. Ya ce to abin da muke so da shi shine ko nawa yake so za mu bashi, mu dai mu fanshe ka, ka zama ɗa, mu koma tare da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji maganar su? Suka ce, ya ce na ji. Me za ka faɗa? Sai shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tabbatar muku duk abin da ya faɗa, idan ya ce ya zaɓi ya tafi tare da ku, Annabi ya ce ban da buƙatar ko sisi, ba maganan nawa za a bayar ba, in dai yarda ya tafi da ku ba ya tafi. Amma fa in ya zaɓi zama tare da ni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba zan fifita ku akan shi a kaina ba. Da aka zo ya ce lalle wannan babana ne, wannan kanin babana ne, wannan kanin mahaifiyata ce, amma magana ta domin Allah, ni na zaɓi in zauna tare da wannan mutumin saboda halayen da na gani tare da shi. Ni na yarda. Suka ce yanzu Zaidu ka yarda ka zaɓi ubudiyya bauta akan mu iyayenka ka zama ɗa? Ya ce ba bawa nike a nan ba, mu'amalar da ake mini mu'amalar ɗa ce, ɗa ma kuma ɗan gata. Baban sai da ya zubar da hawaye ya ce to tun da ka zaɓi wannan na tabbata baka cikin wahala. Ya ce ala barakatillah, Allah ya albarka cikin abin da kuke ciki. Annabi ya kamo hannun shi ya zo wurin Ka'aba ya tara jama'a ya ce jama'a daga yau Zaidu sunan shi Zaidu bin Muhammad, ya risu ni wa arisuhu. Daga yau sunan shi Zaidu dan Muhammad, in na rasu a raba gado a bashi, in ya rasu ni zan ci gadon shi. Me yake nuna ma? Wa innaka la ala khuluqin azim. Shauki da ya zo yana yaba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya rinka zana wasu siffofi da halaye na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗa gami da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa in hukunci annabi yayi, in hushi annabi yayi, in mu'amala annabi yayi, ta fi ta kowa.
Yace wa iza hakamta falartiyaba ka annama jaa al khusuma min as-sama'i qada'u. Yace wa iza rahimta fa anta ummun aw abun hazani fi dunya huma ruhama'u. Yace ansafta ahlal faqri min ahli al-ghina fal kullu fi haqqi al-hayati sawa'u, wala wanna insanun takhayyara millatan makhtara illa dinaka al-fuqara. Yace na rantse da Allah, in kai hukunci tsakanin mutane da wanda aka ba gaskiya da wancan, fa ka annama ja al khusuma min as-sama'i qada'u, kama hukunci ne daga sama ya zo daga wurin Allah, kowa yarda. Yace in tausayi ka tashi zaka tausaya mutum, fa anta ummun aw abun, zama kake a matsayin uwa da uba. Yace hazani, kaga wannan guda biyu, fi duniya, a nan je duniya, humar ruhama, uba wani mai tausayi sama da su. Yace an sabta ahlal faqri min ahlil gina, hukuncin da ka zo da shi addininka, talakawa da masu kuɗi kowa ya samu adalci. Yace kowa sai da zama daidai wa daida, mai kuɗi da haƙƙin shi an kiyaye, talaka da haƙƙin shi an kiyaye. Yace kai falau anna insanan takhayyara millatan, da za a ba mutane dabi a ce kowa ya zaɓi addini, Allah bai ce ai musulunci ba. Yace makhtara illa dinakal fuqara, talakawa dai addinin ka shine addinin su. Salawatu rabbi wa taslimatu alaihi. Wannan shine jagoran ka, shi aka ce kai koyi da shi. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Dabi'u nagari, halaye nagari, wallahi Allah ya raba arziki, amma wanda ya samu hali nagari a bayan musulunci ya fi kowa arziki. Hafiz Ibrahim yake cewa inni la tutribuni al-khilalu karimatan tarba al-gharibi bi awbaqin wa talaqi wa yahuzzuni dhikra al-muru'ati wan nada bayna shama'il izzat al-mushtaqi fa idza ruzikta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaqi fan nasu hadha hazzuhu malun wa za ilmun wa zaka makarimul akhlaq. Yace halaye nagari da ɗabi'u nagari, ya ce idan na ji ana ambaton masu su sai in ji ina karkarwa, ina jin daɗi, ina fata a ce ni ne. Darbal gharibi aw bakin wa talaqi, yanda ka san bako yake shauƙin ya je garin su ya haɗu da dangin shi, ya ce wallahi haka nake fata in gamu da mutum nagari. Yace fa iza ruzikta khaliqatan mahmudatan, in dai aka baka halaye nagari, faqad istafaka muqassimul arzaqi, mai raba arziki yayi zaɓe ya baka babban rabo shine Allah. Fannasu kaga mutane haza hazuhu mal, wannan rabon da Allah ya bashi shine dukiya, wa za ilmu, wannan ilmi, wa zaka makarimul akhlaqi, wannan kuma ba dukiyar ba ilimi, amma Allah ta'ala ya bashi halaye nagari da shine arzikin, shine jarin shi a cikin jama'a. Yan uwa masu daraja, muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu zamanto mutane nagari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam har addu'a yake yi. Wani abun bai yiwuwa kana tare da mutanen banza, to in wannan ya ja wannan ya ja, wata za a iya janka, amma in Allah ya tsira ka, duk abin da Allah ya kafa ba wanda ya sai jire shi. Annabi da kanshi yake cewa Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Dan haka ƴan uwa masu daraja, muna fatan Allah ta'ala ya saka wa malamanmu da alheri, Allah ya hutar da gajiya, Allah ya ba su ladan wannan ziyara da suka kawo. Sannan kuma Malam Yunus zai karanta mu da ƴan tambayoyi. Muna lale marhabi ko in cewa da ɗan uwa, bari in fara daga hagu ko daga dama? Daga hagu can Dr. Adam Abubakar, wanda dai sananne ne a wurinku, Riyadus Salihin ko? Dr. Umar, yawwa, Dr. Umar Shehu Aliyu, malami ne kuma alkali ne. Shi yasa muke cewa Dr. Umar mai shari'a, tare da Dr. suke tare da Professor suke kullum muka je su ne masu masaukin mu a Bauchi. Sannan kuma gangaram Sheikh Mustapha Abubakar gashi nan. Sannan kuma uban gayya uban tafiya Sheikh Yusuf Ahmad Tijani, muna fatan Allah ta'ala ya saka da alheri. Sannan kuma yayana, abokina, duk da dai ya muni laifi daga baya zan gai. Ai ambasadan Nijar a Najeriya, muna fata Allah saka mishi da alheri. Sannan kuma a dama ta dan uwa Malam Bala da sauran malamai da suke nan, wasu ma daga Yalkolo, wasu daga sauran garuruwa, da kuma alƙalanmu da sauran jama'a da suka taso takanas suka zo da sauran 'yan uwa, muna ma kowa fatan alheri. Duk wanda Allah ta'ala ya kawo shi a nan, muna fatan Allah ta'ala bayan ya saka da alheri, Allah ya sa wata rana mu rinka hira mun haɗu a wannan masallaci a gidan aljanna. Wannan shine fatan mu gabaki ɗaya. Za mu karanta 'yan tambayoyi, karatu kuma gobe da safe da ƙarfe wannan kuma aikin malami na shiga gonaka ko? Bismillah.